To yanzu kan fa ƙaryan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya ƙare a gasar cin kofin zakaru, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta sallame ta daga wannan gasa bayan ta doke ta da ci 4-0 a dare 5-1 jadawalin ƙwallaye. Idan baka manta makon da ya gabata 1-1 jerin ƙungiyoyin suka yi guda biyu a karawar da suka yi a filin wasa na Santiago. A wannan karo fa Manchester City ta mamaye wasa, ta hana Real Madrid shan iska musamman mintuna 45 na farko, yayin da a ƙarshe dai wasa ya riga da ya zo ya ƙare. Ƙungiyar da ta fi nuna bajinta, ƙungiyar da ta fi nuna ƙwazo, ƙungiyar da ta fi taka rawar gani Manchester City ita ce ta dangana wasan ƙarshe na wannan gasa na cin kofin zakaru, yayin da za ta kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter. Gaskiya ko shakka babu, la'akari da irin abin da Manchester City ta yi a wannan karawa, ta cancanci dangana wannan wasan ƙarshe. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid sai dai a koma gida a sake sabon lale a tara kakan wasa mai zuwa. Lissafi ya ƙwace, abubuwa sun rincaɓe. Real Madrid ta adabu da gasar cin kofin zakaru a wasan kusa da na ƙarshe na gasar.